Tsaro na CIA a Amurka ya je Masar domin jagorantar zaman shiga tsakanin cimma yarjejeniyar tsagaita wuta tsakanin Isra'ila da Hamas. Amurka ta zargi sojojin Rwanda da 'yan tawayen M23 da kai harin bama-bamai kan sansanin 'yan gudun hijira da ke gabashin Jamhuriyar Demokuraɗiyyar Congo. A Najeriya, yayin da ake samun kamfanonin da ke ficewa daga tsarin hada-hadar hannun jari ta ƙasar, masana na tsokaci kan illar wannan mataki ga ci gaban tattalin arzikin ƙasar da ke cikin matsi.
Gaskiya matsala ne a tattalin arziki, domin duk tattalin arziki ana auna shi ne da yadda kasuwar hannayen jari take daga. Yanzu in ka ɗauki kasuwar hannayen jarin Afirka ta Kudu, ya yi arzikin ƙasar gaba ɗaya, ko namu bai kai ba.
Akwai kuma shirin Lafiya Zinariya. Ga labaran duniya tare da ni Umaima Sani Abdulmumin. Shugaban hukumar tsaro na CIA a Amurka William Burns.